Shin wannan ya kyautu da bada red card tsakanin wasan Barcelona da PSG? Barcelona sun riga da suna cin 1-0 a cikin wannan wasan. Kuma a daidai minti 28, bayan da ɗan wasa Barcola ya samu ƙwallo ya ƙetare ta gaban Araujo, daga bisani ɗan wasa Araujo ya kai shi ƙasa. Hakan ya kasance foul ne a bisa ƙoƙarin daƙile kai hari. Amma tambayan anan shine, penalty ya kamata a bayar ko free kick ko kuma jan kati? Amma kuma alƙalin wasan da ya free kick ya bayar. Sannan kuma ya kore ɗan wasa Ronald Araujo daga wannan wasan. A bisa foul ɗin ya faru kafin ɗan wasan ya shiga 18, sannan kuma aka karkare foul ɗin a cikin 18. Amma kuma akwai damammaki guda biyu a nan. Idan alƙalin wasa ya so, zai iya bada penalty, sannan kuma za a bai wa ɗan wasa Ronald Araujo yellow card ne kawai. Amma kuma da alƙalin wasan ya zaɓi da ya bada free kick, bai da wata dama kuma face ya ba ɗan wasa Ronald Araujo red card. Shin kuna ganin alƙalin wasan nan ya kyautu da ya bada penalty ne ba free kick ba? Idan alƙalin wasa ya bada penalty, to ɗan wasa Ronald Araujo zai samu yellow card ne kawai a cikin wannan wasan. Shin kuna ganin alƙalin wasa penalty ya kamata ya bayar ba free kick ba? Me ra'ayinku akai? Ku rubuta mana a comment section.